Duk wanda adda rashin lafiya ko ulcer ta ko wani rashin lafiya ne, zai ranka ne idan ya ji dama. Mutane guda biyu ne kawai ke iya ciyarwa akan rashin lafiya. Na farko, wanda ya yi tsufan da ba zai koma matashi ba. Yanzu misali, mutum da shekarar shi 85 baya iya azumi, ba a cewa ka bari in ka dawo shekara 40 ka ranka. Zai dawo shekara 40? Ba zai dawo ba. Don haka ya tsufa, su ne ake cewa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ko kuma wanda rashin lafiya ta likitoci sun tabbata ba zai ji dama ba. Don haka ulcer gare ka, an ji shekarar ka nawa, shekarar ka 25, shekarar ka 28, shekarar ka 32, likitoci za su ce ma ka daina cin yaji, ka daina shan mai, ka daina kaza, ka daina kaza, ka dinga shan magani, zaka ji dama. Ko bayan shekara 3 ne, in ka ji dama zaka maimaita azumin shekara 3, zaka ranka. Magana ciyarwa babu ta. Shekarar ka 50 ɗai, shekarar ka 52, shekarar ka 45, ulcer gare ka. A je likita, an ce tabbas ulcer ka ba ta jin dama, sun yanke maka, yanzu mutuwa ɗaya kaka jira. Don haka ka rubuta wasiya kana jiran mutuwa, eh to yanzu ka ciyar. Amma an ce a zaka ji dama in ka tsare magani kaza, in ka yi kaza, babu ciyarwa gare ka. Ko ka ciyar, in ka ji dama sai ka ranka, saboda ba ciyarwa ne akan ka ba, kauɗi ka yi na ciyarwa. Yanzu mutane sun shiga ciyarwa da yawa. Kawai mutum nan take sai ya ce ban da lafiya, ciyarwa nake. To ai ma rashin lafiya ba a ciyarwa an ba da lafiya. Allah ya faɗi rashin lafiya, ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Rashin lafiya ba ta sa a ciyar, sai rashin lafiyar da aka tabbata ba za ka warke ba. Likita ya ce wannan kansa taka lalle lalle ba za a warke ba, bakin ijtihadin mu. Likita ya ce wannan rashin lafiyar taka, ulcer taka, ba za a warke ba. To wannan kana da dama ka ciyar. Zaka mu ji tsoron Allah, mu yi azumi. Baka bauta ma Allah cikin wannan watan da wani abu da ya fi azumi ba, domin cikin wannan watan ya wajabta azumi. Don haka cikin wannan watan ya kamata a ce ka yi azumi. Faman shahida minkum shahara, bai da option illa guda, falyasumhu. Duk wanda yana gari aka ce watan azumi ne a garin nan, to shikenan dole sai ya azumci wannan wata, sai ya azumci wannan wata na azumi.